Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, 'yan uwa waɗanda suke cikin wannan aji a daidai wannan lokaci, a ƙarƙashin wannan darasi na tarihi da sira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga wannan academy ta African Islamic Academy ko Al'akademiyyar Islamiyyar Afirkiya, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan darasi mai albarka, wanda yau za mu tashi akan fasali na biyar kamar yadda muke gani, wanda wannan fasali yana da alaƙa ne da bisharori waɗanda suka zo a cikin littattafan da suka gabaci Alƙur'ani mai girma, waɗanda suke nuni akan gaskiyar annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙarƙashin wannan akwai bisharori da suka zo a cikin littattafa na farko. Aka ce littattafan farko, ma'ana littattafan da ma ƙila ba saukakku ba ne daga sama, kamar yadda za a ɗan yi bayani da tsokaci akan bisharori da suka zo a cikin Attaura, wato littafin da aka ba Annabi Musa, bisharori da suka zo akan cikin littafin Injila, wato shine Bible kamar yadda muka fi sanin shi da shi a yau, wannan Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ba wa ko ya zo da shi ga al'ummarsa. To idan muka koma cikin ainihin littafinmu, kamar yadda za mu gani, an ce zikiruhu sallallahu alaihi wasallam fil kutubi sabiqa. Malam ya yi ƙoƙari ya yi mana matashiya wadda yake gaya mana irin girman karamcin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ɗan adantaka ma baki ɗaya, su ne albashariya kenan, da annabtar Annabi Muhammad. Ya ce akramallahu azza wa jalla albashariyata, Allah ya mutunta ɗan adam, bi rasulihi wa khatami anbiya'ihi, da manzansa kuma cikamakin annabawansa shine Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Fa arsalahu ila jami'il alamin, sai ya aiko shi zuwa dukkan talikan bayi, insuhum wa jinnuhum, mutanensu da aljannunsu. Wannan kamar yana hakaito mana faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ko kuma kamar faɗin Allah ta'ala, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Allah ya ce mun aiko ka zuwa mutane baki ɗaya. Sannan ya zo cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni ya aiko ni zuwa mutane ne da aljanu, kamar yadda ayoyin Alkur'ani da dama sun nuna mana haka. Ga sura nan a cikin Alkur'ani da ake kiranta da Suratul Jin. Saboda haka Allah ya aiko Annabi Muhammad zuwa mutane, arabahum wa ajamahum, da Larabawa da waɗanda ba Larabawa. Aka ce Arab su ne Larabawa, ajam su ne waɗanda duk wani wanda ba Balarabe ba, Bature ajami ne, wanda yake baƙar fata ajami ne, da duk irin yaren da muke yi, tunda ba Larabci muke ba, mu ajamawa ne. Kuma Allah ya aiko shi bi awdahi hujja, da dalili wanda yake mafi fitowa fili. Babu wani wanda yake buƙatan wani dalili akan gaskiyar annabta Annabi Muhammad face sai da Allah ya yanke masa hanzari, ya yanke masa hujja, saboda hujjar da Allah Maɗaukakin Sarki ya kafa, ya zuba, ya baza ta dangane da wato gaskiyar annabta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba ta bamma mai magana fagen magana ba, ba ta bamma mai musu fagen musu ba. Babu yadda za a yi, in dai ba mutumin da yake kin gaskiya ko yake son ai ta musu da shi ba, zai musanta wato waɗannan Dalilai wa abyanu barahin wa saqa Allahu tilka dalail zahira. Allah maɗaukakin sarki ya koro mana waɗannan dalilai na fili, albayyina, bayyanannu, li ta'lama albashariyatu sidqa da'awatihi, saboda mutane su gane gaskiyar annabta Annabi Muhammad, wa nubula risalatihi, da girman saƙonsa, wa annahu halqatun fi silsilatil anbiya, cewa manzon Allah kaman shine tsaka-tsakiya cikin jerin gwanan annabawa, allazina arsalahumullah, waɗanda Allah ya aiko su, li wazifatin wahida, saboda wani aiki guda ɗaya. Wannan aiki ne, wannan aikin da Allah ya aiko annabawa guda ɗaya tilo, shine wanda Allah maɗaukakin sarki yake cewa an i'budu llaha wajtanibu at-taghut wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu at-taghut. Wannan shine aikin duk wani annabi. Ba su taɓa samun saɓani. Annabi Adam akan shi ya zo, Annabi Nuhu akan shi yayi, Annabi Ibrahim akan shi yayi, Annabi Musa akan shi yayi, Annabi Isa akan shi yayi, Dawud, wa rusulan qad qasasnahum alaik wa rusulan lam naqsusuhum alaik. Dukkan wani annabi da kaji, da wannan Allah ya ba da labari, da wannan ma Allah bai ba da labari ba, akan wannan suka zo suka gama karar da rayuwarsu, shine a bautawa Allah, a daina bautar wato ɗagutu. So wannan shine saƙon da annabawa suka zo da shi, kuma aiki ne guda ɗaya, shine kira zuwa kaɗaita Ubangiji, Ubangijin talikai. Malam ya ce wa min sunnatillahi ta'ala, yana daga cikin tsari na Allah subhanahu wa ta'ala, anna kulla nabiyyin, kowanne annabi, yusallimu jazwata da'watihi ila alladhi yalihi. Ma'ana, kun ga kamar annabawa, kamar yadda muka faɗa, jerin gwano ne. In ka kalli sarƙa yadda take, wannan tana makala a jikin wannan, ko wannan na makala a jikin wannan, na makala a jikin wannan. To haka annabawa suke. Shi yasa wani hadisi manzo Allah yake cewa kanan banu Isra'ila tasusuhumul anbiya, banu Isra'ila annabawa ne shugabanninsu. Kullama halaka nabi, duk lokacin da wani annabi ya rasu, ya mutu, khalafahu nabiyun akhar, sai wani annabi ya zo ya zama. To kun ga aka ce halaka, to shine kaman sarƙa ce haka. Da haka wanda ya zo farko zai miƙa ta ga na gaban shi, wannan shi ma zai miƙa ta na gaban shi, wannan shi ma zai miƙa. So babu wani annabi da bai miƙa saƙon Allah zuwa annabin da yake wato na gaban shi ba. Saboda haka malam ya ce wa haka za qad basharat bihi sallallahu alaihi wasallam a kutubus salifa. Shi yasa za mu ga cewa littattafa da suka gabata dukkansu sun yi bishara da zuwan Annabi Muhammad. Wa akhbarat bihi ar-rusul sabiqa, sannan kuma annabawa manzanni waɗanda suka gabata su ma sun ba da labarin shi. Min ahadi Adam, tun daga zamanin Annabi Adam, abil anbiya, baban annabawa, wal bashari, da ɗan adam duka, ila ahadil masihi Isa bin Maryam, zuwa zamanin Annabi Isa ɗan Maryam. Kullama qama rasulun akhadha alayhi al-mithaq bil imani bihi wal bisharati bi nubuwwati wa risalatihi. Ko da yaushe duk annabin da ya zo zai yi imani da cewa lallai akwai wani annabi da zai zo bayan shi, sannan kuma zai yi imani da wato annabtar wannan annabin. Waɗannan bisharori, kamar yadda malam ya ce, bi manzilatil i'lani wal balagh, kamar sanarwa ce da announcement Allah yake yi, al-musbaqu min Allah wa min ar-rusul, wanda ya gabata daga Allah da kuma annabawa, ila al'umami, zuwa al'ummomin da za a aiko Annabi Muhammad, wa shu'ub, da kuma wato ƙabilu, bi maqdami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da shigowar Annabi Muhammad. Wal hikmatu minha an la yahdutha inqita'un fil hadi ilahi. Me hikimar haka? Shine kada a samu yankewa tsakanin wato ta fuskar saƙon Ubangiji. Don haka wannan annabin ya ba wannan, wannan annabin ya ba wannan, kuma kafin ya tafi zai ce maka to akwai annabin da zai zo ya ɗora wannan aikin bayana. Dukkan annabawa haka suka yi, wanda shine ƙarshen su shine Annabi Isa, ya kuma yi bushara da zuwan Annabi Muhammad kamar yadda zai zo za mu ji, saboda ka a sami yankewar saƙon Allah da shari'a da ta zo mana daga sama. Fa idza jaa nabiyyun jadidun, Idan annabi sabo ya zo, fala yuqabiluhu ittiba'u nabiyyin sabiq bi shay'in min al-adawa, bal ya yuqabilu atba'u nabiy sabiq. Dan haka mabiya wancan annabin da ya gabata ba za su zo suna mu'amalantar wannan annabin da ya zo sabo da ƙiyayya da gaba da cin mutunci da cin zarafi, da mu ba mu imani da kai ba, da mu ba za mu yadda da kai ba. La, saboda me? Dama annabinku ya gaya muku cewa akwai annabin yana nan tafi. Ai annabinku ya gaya muku. Kun ga kenan an gama shirya musu duk abin da zai sa su yi imani idan wannan annabin ya zo, kuma zai zo da abin da yake tabbatar da cewa shi annabin ne daga Allah. Ba zai zo da abin da kowa zai iya zuwa da shi ba. Abin da zai zo da shi abu ne da dama annabawa da shi suke zuwa, tunda ba a kan shi aka fara annabta ba. So saboda haka sai zanto an sami takamul, ma'ana shi ne cikamako, ya zama wannan ya cika ta wannan, wannan ya cika ta wannan, wannan ya cika ta wannan. Saboda haka wannan ita ce 'yar gabatarwar da malam yayi, wanda kai tsaye muka koma shafi na 207. Malam yake cewa al-mabhath al-awwal bisharatin nabi fil kutub al-awwalin, bishara da annabi sallallahu alaihi wasallam da ta zo cikin littattafan waɗanda suka zo na farko farko. Malam ya ce akhbar al-Qur'an al-Karim anna Allah ta'ala arsala li kulli ummatin rasulan yad'uhum ila at-tauhid fayanzuruhum wa yubashshiruhum ليقيم عليهم الحجة يوم القيامة، وأن كل هذه الأمم والشعوب قد عرفت وتيقنت عن طريق أنبيائهم ورسلهم بمجيء خاتم النبي الأنبياء والرسل محمد صلى الله عليه وسلم، وهو ما أخبر به القرآن وإنه لفي زبر الأولين. Malam yake cewa Alƙur'ani mai girma ya ba da labari, wato Alƙur'ani mai girma ya ba da labari cewa Allah maɗaukakin sarki ya aiko wa kowace al'umma manzo. Walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, haƙiƙa mun aiko wa kowace al'umma, mun aiko mata da manzo, in ji Allah. Yana kiransu zuwa tauhidi, yana yi musu gargaɗi daga aikata ayyuka na shirka, yana yi musu bishara don ya tsaye musu da hujja ranar gobe kiyama. Kuma ya zama cewa dukkan al'umma da ƙabilu ba wadda bata tabbatar ta hanyar annabawan da Allah ya aiko mata, ba wacce ba tabbatar da zuwan cikamakin annabawa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, wanda shine abin da Alkur'ani ya zo ya ƙara tabbatarwa cewa babu al'ummar da bata ba da labarin zuwan Annabi Muhammad ba. Saboda me? Allah ya ce wa innahu lafi zuburil awwalin. Labarin Annabi Muhammad, bayanan annabtarsa, bayanan zuwansa, lafi zuburil awwalin. Azzabur shine alkitab, yana cikin littattafan annabawan farko da suka gabace shi. Allah baya ƙarya. Amma sai dai ragma annahu lam ya'ud min kitabil awwalina illa baqaya qalila jiddan, duk da cewa waɗannan littattafan da muke so mu ambata ba wani abu da ya saura sai abu ɗan kaɗan. To amma duk da haka lam takhlu min zikirin li Muhammad, wayannan abubuwan da aka samu, 'yan takaddun da aka samu kaɗan ɗin, ba su tsaraita da ba da labarin Annabi Muhammad wa risalatihi da kuma annabtarsa ba. Wani idan ka ɗauko wato kitabu gashi nan an kawo Samafida Veda kenan ko Samaveda, kamar yadda suke cewa Samaveda. In ka ɗauko wannan littafin gashi malam ya ƙara mana bayani, ce ahadul kutubul muqaddasa ladal barahima, littafi ne mai tsarki a gurin 'yan addinin Hindus, ƙasar Indiya kenan. Kun san ƙasar Indiya suna da addini kala-kala, to suna da matakai na mabiya addini. To shi wannan addinin Hindus ɗin Barahima, a cikin matakan kusan guda huɗu da suke da su na mutane, tabakat ne da su. To su suka fi kowa tsarki saboda su ne suke da alaƙa da kaman addini haka, suna aikata wasu abubuwa na addini. Shine malam ya ce najidun nassat tali, A cikin wannan littafin za ka samu wannan maganar gata kamar yadda ta zo, za a karanta maka ita. Ahmadu talaqqa shari'ata min rabbihi. Ku kalle ta, gata nan. Waye Ahmadu? Annabi Muhammad. Talaqqa shari'ata min rabbihi. Duk annabawan da ake yi, kun taɓa jin wanda Allah ya ce Ahmadu, sunan shi Ahmadu? Babu. Isa, Musa, wane ne, Yaqub, Ishaq, wane, dukkansu, Yusuf, amma babu wani Ahmad. To aka ce a ciki ya zo Ahmadu talaqqa ash-shari'ata min rabbihi, wato shi annabin da ya zo ko zai zo mai suna Ahmadu, to ku sani talaqqa shari'ata min rabbihi, ya wato tsinkayo ko ya karɓo shari'a ne daga ubangijinsa. Wa hiya mamlu'atun bil hikma, kuma wannan shari'a cike take da hikinkimu. Wa qad qubisat min nurin kama yuqbasu min ash-shams. Sannan wannan shari'ar an katso ta ne daga haske kamar yadda ake katsa daga rana. An katso wannan shari'ar daga wato haske, wannan hasken Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala. Sannan aka ce waje a fi kitabin muqaddasin akhar inda hindus wa huwa Adhar wa Haidam. Wannan littafin shi ma littafi ne wanda yake muqaddas, abin tsarkakewa da girmamawa. Shi ma ga nassin da ya zo: ayyuhan nas, ya ku mutane, isma'u wa'u, ku ji ku kiyaye, yub'athul Muhammadu baina azhurin nas, za a turo Muhammadu a tsakiyar mutane, wa azamatuhu tuhmadu, kuma girmansa zai zama abin godiya, hatta fil janna, har a cikin aljanna. Wane ne yake da wannan sifar a cikin? Shi yasa aka ce ai sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama Muhammad, shine yahmaduhu al-awwaluna wal akhirun, da al'ummar da suka zo farko tun zamanin Annabi Adam da al'ummar da suka zo na ƙarshe, kowanne zai zama mai godiya ne ga Annabi Muhammad. Saboda me? Wa ba'athu Allahumma maqaman mahmudan, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah zai tashi manzon Allah a matsayin wani, wato a wani matsayi abin yabo, wanda ba wata halitta, ba wani ɗan adam da ba wani aljani da ɗaɗɗe, mai girma da mara girma, yaro da babba, tsoho da ƙarami, da zai rage bai yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam godiya ba. Kun ga wannan shine wa azamatuhu tuhmadu hatta fil janna, za a riƙa gode ma matsayinsa har a cikin aljanna. Wa yaj'aluha khadi'atan lahu wa huwa al-muhamid, yani Muhammad. So wa'annan nassoshi ne da suka zo a cikin wannan littafin. Malam ya ƙara kawo ne cewa fi kitabi Hindusiyin thalith, in ma kana so a ƙara maka a cikin wani littafin. Kun ga wannan duk a cikin Kitabul Awa'il ɗin da malam ya faɗa ne. To ga ma wani littafin nan na uku, ku ta karantawa, saboda tunda dai ba Qur'ani bane, dole a yi kuskure fa wajen karanta wannan. Wane ne? Bifushiya ko Biranim Mayeli. To ga nasin da ya zo, shi fi damun mu. Sunan littafin, a yi ƙoƙari a neme shi da Turanci ko da yaren waɗanda suke abin nan ɗin, da Allah mutum sai ya iya karantawa. To amma dai nassin da ya zo ɗin a ciki duk waɗannan, kun ga Samaveda da wannan Adhar Haidam da kuma shi wannan littafin Bifushiya Viranim, dukkansu sunayen littattafa ne muƙaddasa a gurin Hindus. To malam yana kawo mana nassoshin da suka zo a cikin waɗannan littattafan da suke nuni zuwa wato annabtar Annabi Muhammad da zuwan shi da kuma matsayin shi, wanda ba zai rage wa duk wani mai bin wannan addinin dalili ba face idan ya sami labarin bayyana Annabi Muhammad, ya watsar da wa'incan abubuwan ya zo ya bi Annabi Muhammad. To me ya ce a cikin wannan littafin? Abin da yake ce a cikin wannan littafin, ya ce fi zalikal hin, a wannan lokaci, yub'athu ajnabiyyun ma ashabihi, za a aiko wani ajinabi. In aka ce ajinabi, shine wanda ba dan gida ba kenan, ana ajinabi wanda yake nesa, saboda ai asali duk waɗanda suke abu suna tsammanin A cikinsu Allah zai aiko annabin ƙarshen zamani. To tunda ko ba a cikinsu za a aiko ba, kun ga ya zama ba ajnabi kenan. Eh, shine wai ba asu ajnabiyun ma ashabihi, tare da sahabbansa, bismi Muhammad al-mulaqab bi ustaz al-alam. An gane ko? Wanda ake masa laƙabi da wato kaman shugaban duniya. Wal maliku yutahhiruhu bil khams al mutahhara. Wal malik, waye al malik a nan gurin? Kun san waye al malik ɗin nan? Al maliku ba al malaku ba. Al maliku yutahhiruhu bil khams al mutahhara ko al mutahhira. Sannan sarkin sarakuna shine Allah. Idan ya aiko shi, zai tsarkake shi da wasu ibadu guda biyar masu tsarki ko masu tsarkakewa. An ka ce mutahhara, ya zama sifa kenan, masu tsarki. Ka ce mutahhira, sun zama su ne masu tsarkakewa. Wa'inna ibadu ne guda biyar? Wannan annabi ne yake da ibada a yini guda biyar? Shine Annabi Muhammad. Wace ibada ce guda biyar? Salawatul khams. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kwatankwacin sallolin nan guda biyar, manzon Allah ya ce kaman korama ce a ƙofar gidan ɗayanku, wadda yake aukawa kullum ta Allah yi wanka a cikinta sau biyar. Hal ya baqa min daranihi shay? Manzon Allah ya ce zaka samu ragowar datti a jikinsa? Kenan salloli guda biyar tsarkake mu suke. As-salawatul khams wal jumu'atu ila al jumu'ah wa Ramadan idha Ramadan wal umratu ila al umra mukaffiratun lima bainaha majtanibatil kaba'ir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallolin nan guda biyar da kuke gani, azahar zuwa ta gaba, la'asar zuwa ta gaba, magariba zuwa ta gaba, isha zuwa ta gaba, asuba zuwa ta gaba, da juma'a zuwa juma'a, da Ramadan zuwa wani Ramadan, da umara ta farko zuwa ta gaba, manzon Allah ya ce dukkan su aikin tsarkake bawa suke. Suna tsarkake bawa daga ƙananun zunubai, majtanibatil kaba'ir, matuƙar wannan bawan ya nisanci manyan zunubai. To kun ga suna kawo mana nassoshi a cikin littafinsu, aya alƙur'ayoyin ƙur'ani suna ƙarfafa mana wa'innan maganganun, hadisan manzon Allah suna ƙarfafa mana. Ni in banda a nan ban taɓa karanta wasu nassoshi irin na abin nan ɗin Hindus ba, amma kuma gashi kai tsaye sun dace da nassoshin hadisan Annabi Muhammad, waɗanda za su yanke wa duk wani wato wani mai neman musu hujja cewa Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗan aiken Allah ne, kuma shine annabin ƙarshen zamani. Shi sa malam yake cewa, ku duba, yake cewa wala shakka fi anna hassalawatul khams allati yamhu Allahu bihinna al-khataya. Wa'innan al-khams al-mutahhara din ko al-mutahhira, babu koko kwanto cewa salloli guda biyar ne waɗanda Allah yake gogewa bayi zunubai ta hanyar su. Malam ya ci gaba da cewa qad jaa wasfu ashabi rasulillah fi kitabi Bunushi Ibrahim, ɗaya daga cikin wancan littafin na uku da muka kawo. Ba wai ma shi manzon Allah ba, ambatan sahabban ma da labarinsu ya zo a cikin wannan littafin. To ku duba kamar yadda za mu ji: Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taura ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه zuwa ƙarshen aya. Kun ga nan kai tsaye Allah ya ba mu labarin ba wai shi manzon Allah ba, sahabbansa ma an buga misalansu, an faɗi ire-irensu, an faɗi sifofinsu a cikin Taura da Linjila. To kuma gashi wannan littafin shi ma na Hindus yana tabbatar mana cewa ba wai manzon Allah ba shi kan shi, sahabbansa ma sun zo, labarinsu ya zo a cikin wato wannan littafi din cewa humul ladhina yukhtanuna ko yakhtununa wala yurabbuna alqaz'a.
Kun gani? Ke cewa wato shine me? Su ne waɗanda suke yin kaciya kuma ba sa rainan aske wani ɓangare na kai su bar wani ɓangare. In za su tashi yin aski, za su aske duka ne. In za su bari, za su bari gashinsu duka, ba za su yi ƙaza'u ba. Wa yarubbuna alliha, sannan kuma suna rainan gashi, ai afuwan gemu, suna rainan gemu. Kun ga sahabban manzon Allah. Wa yunaduna an-nasa lid-du'a'i bi sautin alin, sannan suna kiran mutane da wani sauti mai ƙara. Wannan sauti ne wannan mai ƙara, ba komai ba ne face wato kiran sallah: Allahu akbar, Allahu akbar, hayya ala salah, hayya ala falah. Wannan ita ce sifar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Dan ba na jin akwai wata rana guda ɗaya da aka taɓa rawaito manzon Allah ya yi kiran sallah, ba dan aiki ne mara falala, bal manzon Allah ya faɗi falalar wannan aikin, amma dan a tabbatar maka aikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne. Wa yakuluna bi akthar al-haywanat illa al-khinzir, kuma suna cin mafiya yawan dabbobi an ban da alade. Ku duba ku gani, wannan ana baka labarin fa sahabban Annabi Muhammad ne a cikin wannan littafin na Awa'il, bayan an baka labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala yasta'miluna ad-darba. Malam ya fassara mana ita, shine ya ce nabatun yakhruju bihi al-hunud dama min jism al-insan. Wani tsiro ne da 'yan Indiya idan suka sa shi a jikin shi, da shi suke fitar da jini daga jikin ɗan adam. Wa yu'udduna hadha al-amal tathiran min al-khataya. In suka yi wannan, sai su riƙa cewa an tsarkake mutum daga wato zunubansa. To shine aka ce sahabban manzon Allah ba sa wannan aikin, ba sa yi. Ko kun taɓa jin sahabban manzon Allah sun tsinko wata bishiya sai su fitar da jini daga jikin mutum, sai su ce sun tsarkake mutum? To kun ga wannan ya nuna sahabban manzon Allah, bali shuhada'u humul mutatahhirun, shahidai su ne tsarkaka. Wa yusammuna bi misli bi sababi annahum yuqatiluna man yulabbisu al-haqq bil batil. Kuma ana gaya musu wato wannan suna da kuka gani, malam yake cewa ay yusammuna bil muslimin, shine bi musli, musli, an gane ko? Ba su karasa ba ne, ana shine musulmai. Saboda me? Saboda su ɗin musulmai ne. Kun gani ko? Kamar dai bi musulmin ɗin ne aka sami kamar goge wasu harufa a ciki. Saboda me ake kiransu musulmai? Bi sababi annahum yuqatiluna man yulabbisu al-haqq bil batil, saboda suna yaƙar duk mutumin da zai cakuɗa ƙarya da gaskiya, to sahabbai za su yaƙe shi. Da Allah, waɗannan sifofin da muka ambata, ka taɓa jin a tarihin wasu mutane, ka taɓa jin wa'annan sifofin in ba cikin sifofin sahabban manzon Allah ba? Malam ya ce wa dinuhum hadha yakhruju minni wa ana al-khaliqu. Sannan a cikin wannan nasin ya ce addinin waɗannan mutanen da na gaya muku sifar su, to daga gurina zai fito, kuma ni mai wannan maganar ni ne mahalicci. Kenan kun ga magana Allah ce a cikin Kutubul Awa'il al-Muqaddasa. Malam ya kama da yake cewa laqad qamat majmu'atun min al-bahisin al-hunud ko al-hindus, masu bin addinin Hindus na ƙasar Indiya, yace masu bincike na wannan ɓangaren wato sun yi tahalil, shine analysis masu yawan gaske, min tartilati al-hindusiyya al-mukhtalifa, bayanai waɗanda suke na Hindus waɗanda suka sha bamban, wallati ja'at fi kutubi wallati جاءت في كتب الويدات وغيرها من الكتب الهندوسية، فوجدوا أن النبي محمدا صلى الله عليه وسلم قد ذكر صراحة كما ذكرت بعض محاور رسالته ودعوته.
Cikin analysis ɗinsu da suka yi da bayanansu, sun tabbatar da cewa littattafansu an ambaci Annabi Muhammad, an ambaci wasu ɓangarori na da'awarsa da annabtarsa da addininsa. To me yasa ba za ku yi imani ba? Hasadan min indi anfusihim, hasadan min indi anfusihim. Allah ya riga ya bada wato labari. Malam yake cewa lidhalika kataba adadun min ulama al-hindus wa ghairihim buhuthan hawla hadhihi ash-shakhsiyya al-fadha. Shi yasa an samu da yawa daga cikin malamai mabiya addinin wannan addini na Hindus sun rubuta wato rubututtuka da bincike masu yawa waɗanda suke sun shafi wato sun shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka same su a cikin littattafansu, kamar yadda muka gani. Nan malam ya faɗa mana wasu daga cikin sifofi. Ƙila za mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo don mu ga mun auka abu na gaba saboda yanayin lokaci, kada mu cinye lokacin a nan. Kamar yadda muka gani, malam yake cewa mabiya addinin Hindu ko Hindus, domin haka sunan shi yake, sun yi rubuce-rubuce da dama da fassarori da ƙarin bayani da zube ban ƙwarya game da wato mutuntaka Annabi Muhammad ko kuma shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafansu masu tsarki. Malam ya ce qad turjimat hadhihi manatir ala surati taliya. Kuma an fassara wato waɗannan ƙarin bayanai nasu kamar haka. Na ɗaya, isma'u ayyuhan nasu bihtiram. Zan faɗi ko da guda biyu ne ko ce isma'u ayyuhan nasu bihtiram, ya ku mutane ku saurara, kuma ku saurara kuna masu girmama abin da za a gaya muku. Inna nara shine yuhmadu wa yuthna alaihi. Kun gani ko? To shine wa nahnu na'simu dhalika al-muhajir aw hamilu liwa'i al-amn bayna 60,000 aduwin wa 90 aduwa. Suka ce kaman wato shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yuhmadu wa yuthna alaihi, wato ana gode masa kuma ana yabansa. Wa nahnu na'simu dhalika al-muhajir, kuma za mu kiyaye wa shi wannan mai hijira, aw hamilu liwa'il amni, ko kuma wannan da yake ɗauke da tuta ta aminci, shine Annabi Muhammad. Wannan yana tsakanin 60,000 aduwin wa 90 adu, wato maƙiyi 60,000 wa 90, 60,000 da 90,000. An gane ko? 60,000, 60,000, 60,000, maƙiya 60,000, wa 90 aduwan, da kuma wato guda 90. An gane ko? Ma'ana kamar suna so su faɗi ga ko da yake bari kan mi gaggawa, ga malam yana ƙarin bayani. Muka duba littafin, ya ce wa yulahadhu fi hadhihi tartila iddatu ashiya. Ya ce idan muka lura da kyau wannan ɗan yankin abubuwan da aka karanto ɗin, za mu kalli abubuwa da yawa da aka faɗa a cikinta. Na ɗaya, anna hadhihi shakhsiya tatamatta'u bi hamdin nas, cewa wato wanda ake ba su labarin cewa zai zo da saƙo ya sifantu, ko kuma zai zama cewa ya sifantu ko ya samu tagomashi da godiyar mutane. Kun ga ɗaya kenan, shine inda suka ce yuhmadu wa yuthna alaihi. Kun ga za a riƙa gode masa kenan, mutane za su riƙa gode masa, wa sana'uhum alaiha. Sannan wa tamtazu alal akharin bi dhalik, kuma wannan shine abin da zai bambanta shi wannan bawan Allah da sauran mutane.
Wala yu'rafu fi tarikh al-bashar insanun hamidahu an-nas wa athnau alayhi bimi'shari ma athnau ala Muhammadin wa hamiduhu. Kuma tun da ake, inji malam, kuma haka ne, ba a taɓa samun wani mutum wanda duniya ta haɗu a kan yaban shi na farko da na ƙarshe kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa huwa alladhi imtaza bi hadhihi al-khisisa min al-anbiya. Ba wani annabi da yake ya samu wannan damar ko ya samu wannan tagomashin in banda Annabi Muhammad. Abu na biyu da za mu lura da shi cikin maganar, kun gani yanzu mun yi magana akan maganar yi masa godiya. Abu na biyu shine anna hadhihi tartila zakarat kalimatal muhajir, ta ambaci kalmar muhajir, wato mai yin hijira. Wa min al ma'lumi, kuma abu ne da muka sani, anna Muhammadan qad hajara min Makkata ila al Madinati, yayi hijira daga Makka zuwa Madina. Wa mawdu'ul hijra min abraz al ahdath allati marra biha al anbiya wa alaihim assalam. Kuma al'amarin hijira na ɗaya daga cikin abubuwa da suka wato shuɗe wannan annabawa, wato annabawa suka samu kansu a ciki. Annabi Ibrahim ya yi hijira, inni muhajirun ila rabbi, ko Annabi Musa ya yi hijira, har aka zo falamma ne qala ashabu Musa inna lamudrakun. Saboda haka wannan al'amari ne na annabawa, dama suna hijira. Abu na uku ma ya ce huwa al-gharibu fi hadhihi tartila annaha ahsat a'da annabi. Sun wannan bayani ya kirge mana makiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fahim 60,000 wa 90 aduwan, makiya 69,000, 69,000, makiya 69,000. Malam ya ce wa qad tatabba'a ba'd al-bahisina adada man ada an-nabi sallallahu fi hayatihi fawajadahum yaqrubuna min hadha al-adad, wallahu a'lam. Yace wasu masu bincike sun yi iya bin kwakwafi, suka kuma gano cewa makiyan Annabi Muhammad suna kusa da wato wannan adadi din. To da wata sifa da ta zo gashi nan, ya kunu markabuhul ibil, zai riƙa hawa, zai zama abin hawansa shine raƙumi. Waye yake hawa raƙumi cikin annabawa? Annabi Muhammad. Wa azwajuhu 12 imra'a, matansa su 12 ne. Manzo Allah matan shi 11 ne. In ka haɗa ma da Bintul Jawn da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura, wadda bayan ya aure ta bai ya je gurin ta ce a'udhu billahi mink, ta nemi tsarin Allah da shi, manzon Allah ya ce ilhaqi bi ahliki. Sun kai 12 ɗin, sun kai. Wa yahsul lahu min uluwi manzilati wa sur'ati al-markabi annahu yamassu as-samaa thumma yanzil. Kace sannan saboda saurin abin da yake hawa da matsayin da kuma abin nan din matsayinsa, uluwul manzila, girman matsayinsa, ɗaukakan matsayinsa, wa sur'atul markab, da kuma saurin abin da yake hawa, annahu yamassu sama thumma yanzil, zai taɓo sama a lokaci ɗaya kuma ya sauko. Maza Allah ya yi Isra'i, ya yi Mi'raj. Saboda haka nan mama ya ƙara mana bayani. Ina ganin kamata ya mu haƙura akan wato wannan gabar. In aka bi aka karanta za a gani wato ƙarin bayani game da abin da ya shafi wannan gaba, wato shine ta Hindus, waɗanda a cikin littattafansu ɗaya, biyu, uku an sami bayani game da annabta Annabi Muhammad da zuwan shi, kai har ma da bayani game da sahabbansa. Sai a kula don kada mu jefo tambayoyi kuma a rikici. Almabahathu thani shine bisharatun Nabi sallallahu alaihi wasallam fi Taura, bisharar da ta zo ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Attaura. Wannan littafi ne na Attaura? Attaura ita ce littafin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kamar yadda muka sani, Allah ya ba wa Annabi Musa Attaura, an gane ko? Malam ya ce adillatu wa barahin wa bisharatun kathira, dalilai, hujjoji, bisharori masu yawa.
Tilka allati tadammanatha kutub at-taura al-mawjuda al-an bayna yaday atba'iha, suna nan a ƙunshi a cikin Attaura wadda take ma a yau. Me yasa malam ya ce wadda take a yau? Kun san me yasa? Saboda ai Attaurar yau ba ita bace Attaurar jiya. Alƙur'ani, littafinmu da Allah ya sauka mana ta hanyar annabinmu, ya ba mu labari cewa, me ba mu labari? Cewa da Kiristoci da Yahudawa sun jirkita littattafansu. To amma abin da zai baku mamaki, duk da wannan jirkice-jirkicen, su cire wannan, su goge wannan, su ƙara wannan, su canja wannan, su gabatar da wannan, su dawo da wannan baya, su shigar da wancan gaba, ba su iya, saboda yadda Allah ya ambaci Annabi Muhammad ya kwatanta shi a cikin littattafan, ba su iya su goge komai da komai ba. Wani abun ma hankalinsu bai kai cewa Annabi Muhammad Allah yake nufi ba, har sai da Allah ya bashi don ya zama cikakken dalili a kansu da kuma waɗanda za su zo bayansu, don su tabbatar da cewa lallai manzon Allah manzo ne, kuma ɗan aikin Allah ne, kuma ya zo ya cikata saƙon annabawan da suka wuce kafin shi. Malam ya ce bima yu'akkidu sidqan nabi sallallahu alaihi wasallam fi da'awahu, wanda yake ƙarfafa, yake tabbatar da gaskiya Annabi Muhammad cikin kiransa zuwa ga Allah da kuma annabtarsa, cewa kuma cikamakin annabawa ne, kuma mab'uth rahmatan lil alamin, mimma yuqimu al-hujjata ala hadhihi al-kutub. Wannan dalili ne da za aka tsaye da shi akan waɗannan littattafa. Sannan wa yuthbitu iman al-mu'minin, kuma wato kuma ya tabbatar da imanin wato mummunai. Walaqad arada al-yahudu bi kulli azmihim. Bari in karanta muku maganan malam kusan gaba ɗayanta, saboda abin da ya ambata a ciki yana da muhimmanci. Don haka a saurara da kyau, a kuma bi littafin, kowa ya kalli littafinsa. Za mu karanta mu fassara, ja tiryan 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 mu fassara. Ya ce walaƙad arada yahudu bi kulli azmihim, Yahudawa da duk da irin da duk wata irin ƙoƙarinsu, wa quwwatihim, da ƙarfinsu, wa juhudihim, da ƙoƙarinsu, sun so an yatmisu an-nura alladhi baina aydihim, su disashe wannan haske da yake gabansu, ma'ana yake cikin littafinsu. Fa harrafu, sai suka jirkita, wa baddalu, suka canja, fi kitabillahi taura, cikin littafin Allah na Attaura, suka cancanja abubuwa. Wa kana min jumlati ma tamisu haqiqatahu wa shawwahu suratahu, daga cikin abubuwan da suka goggoge haƙiƙaninsa, suka cakuɗa, suka munanta surarsa, albisharatul ilahiyya bi qudumi khatamil anbiya'i Muhammad, su ne wato bisharorin Allah maɗaukakin sarki game da zuwan Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa zalika li adami imanihim bi qudrati ayati ummatin, bi qudrati ayati ummatin ghairihim, saboda rashin wato imaninsu da wato ƙudurar duk wata al'umma idan ba su ba. Kun ga ko Yahuda har gobe haka suke. Ku kalle su da kyau. Yahuda, duk wanda ba Yahude ba, to ba shi da wata kima, bai da daraja, bai da mutunci. Kallon bawa suke masa, gani suke duk duniyar nan bayinsu ne. Ba sa ganin wata al'umma da kima, ba sa ganin wani ɗan adam da ba Yahude ba da mutunci. In suka same ka, ko dai ka su bautantar da kai ka tafi akan bautarsu, ko kuma suka ga za ka zame musu abu, kawai su gama da kai su yi gaba, ba abin da ya dame su. Shi ne abin da malam yake faɗa a ghairihim, yake cewa على النهضة العالمية المرجوة لطريق الله القويم. ولما كان النبي صلى الله عليه وسلم، da ya zanto cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-khatam, wato shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina muke ne? Na'am.
Walamma kana nabiyul khatam min waladi Isma'il, da ya zama shi annabin da zai zama cikamakin annabawa daga cikin zuri'ar Annabi Isma'il ne, walaysa min waladi Ishaq, ba daga cikin zuri'ar Annabi Ishaq ba ne, kama tadu dauman, kamar yadda suka riga suka saba tun asali. Faqad zadahum zalika hiqdan fawqa hiqdihim, wannan ya ƙara musu ƙi da kulli a cikin hiqid a cikin zuciyarsu, ƙyashi da mugunta a cikin zuciyarsu. Wato abin da ya kamata mu fahimta a nan shine, idan muka kalla tun da Allah ya aiko Annabi Nuhu, Allah ya karkatar da akalar annabta zuwa gidan Annabi Nuhu, zuri'a shi. To a cikin zuri'a Annabi Nuhu, Allah ya karkatar da akalar annabta zuwa gidan Annabi Ibrahim. Waje Allah fi zurriyatihi annubuwata wal kitab. Allah ya ce mun sanya annabta gaba ɗayanta bayan zuwan shi Annabi Ibrahim, ta zama a cikin zuri'arsa ne kawai. Su waye zuri'a Annabi Ibrahim? Annabi Ishaq, Annabi Ismail. Allah sai ya hukunta bayan Annabi Ibrahim, Annabi Ismail annabi ne, yana da zuri'arsa, gidansa daban, ɓangaren shi daban. Annabi Ishaq shi ma annabi ne da zuri'arsa, Annabi Yaqub, Annabi Yusuf, annabi waye. To sai Allah ya tsara, ka manta cewa Isra'il shine Annabi Yaqub. Sai Allah ya tsara cewa to duk annabawa za su zo ne ta gidan Banu Isra'il, ‘ya'yan Annabi Yaqub kenan. To ta nan za su shi kuma Annabi Yaqub waye baban shi? Annabi Ishaq kenan. Duk annabawan da suka zo bayan Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, ta ɓangaren Annabi Ishaq, in ka cire Annabi Ismail a gefe tunda wa da ƙani ne su, to dukkan su zura Annabi Ishaq ne har Annabi Isa, har Annabi Isa. To su tsammanin su Banu Isra'ila, Yahudu da Nasara musamman, Allah ya ba da labarin zai aiko cikamakin annabawa a Attaura, a Linjila, a sauran duk littattafa ya ba da labari. To babban abin da suke tsammani shine ai kamar yadda suka saba cikin dai zuri'arsu ne ta Banu Isra'il, a nan zai fito. To a nan ya fito mana. Me bambancin Annabi Ishaq da Annabi Ismail in banda fitina da rigima? A'a, su irin imanin Bahaushe, da arziki a gidan wasu gara a gidanku, da a gidanku gara a ɗakinku, da a ɗakinku gara a kanka. Amma ban da haka, mutumin da suke mahaifinsu ɗaya, wannan zai ci gadon wannan haye asabci, don Allah mai bambanci? Allah Maɗaukakin sarki ya fifita zuri'a Annabi Ishaq da annabawan duk da suka zo ɗaruruwa, ko ka ce ma dubunnai bayansu, duk zuri'a Annabi Ishaq ce. Sai Allah ya karkata kuma da cikamakin annabta zuwa gidan Annabi Ismail. A'a, to su wannan Allah ya musu laifi. Saboda haka an ma fasa imanin, tun da bai zo a zuri'a gidan Banu Isra'ila da Annabi Ishaq ba, ba ma za a yi imanin ba. To da ma sun tsaya ba za su yi imanin ba, kun ga wannan wani abu ne tsakaninsu da Allah. Amma sai suka ɗauki hiqd, mugunta da ƙyashi da hassada. Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, saboda hassada da take cikin zukatansu, wai kawai dan ba aiko annabi a cikinsu ba, annabin ƙarshen zamani. Sai suka ƙin imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da ya faru. Shine malam yake cewa fa'amilu bi kulli ma utu min quwwa, sai ko suka zage damtse, suka sa ƙarfi ala tashwihi haqiqatin nabi al-khatam, suka riƙa muzanta annabin ƙarshen zamani ɗin nan, shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato Annabi Muhammad, wa dinil haqq islam, da kuma addinin Musulunci wanda yake shine addini na gaskiya. Malam ya ce qawluhu fil fasl at-tasi min as-sifr al-awwal min at-taura, a cikin wato sifr al-awwal, kamar ɓangare na farko kenan na Attaura, ya zo cewa inna Hajara lamma faraqat Sara wa khatabaha al-malaku فقال يا هاجر من أين أقبلت وإلى أين تريدين؟ فلما شرحت له الحال قال ارجعي فإني سأكثر ذريتك وزرعك حتى لا يحصون، وها أنت تحلبين وتلدين ابنا اسمه إسماعيل، لأن الله قد سمع ذلك وخضوعك، وولدك يكون وحش الناس، يده فوق يد الجميع ويد الكل به، ويكون مسكنه على تخوم جميع إخوته. نعم، لأن الله جل وعلا، لأن الله قد سمع ذلك وخضوعك، وولدك يكون وحش الناس، يده فوق يد الجميع ويد الكل به، ويكون مسكنه على تخوم جميع إخوته. To kun ga nan, wato wannan Allah maɗaukakin sarki yana ba da labarin a Saidatina Hajar da maganar da mala'ika ya zo ya gaya mata da bisharar da ya yi mata game da Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, da kuma matsayin da Allah maɗaukakin sarki zai ba Annabi Ismail ta hanyar zuri'arsa, sulalarsa, shine Annabi Muhammad. Manzo Allah yana cewa, yana abin nan, yana cewa shi huwa min waladi Ismail alaihi salatu wassalam, wanda kowa ya sani nasabar manzon Allah tana tikewa ne zuwa Adnan, wa Adnan min waladi Ismail, wa Ismail ibn Ibrahim alaihi salatu wassalam. To nan dai Allah ya gaya mana, ko in ce ya zo a cikin wannan sifir na Attaura, cewa mala'ika ya zo ya yi magana da ita Saidatina Hajir, baba Annabi Ismail, ya kuma yi mata bushara, ya kuma gaya mata cewa ta koma, Allah ya ji kankan da kanta, Allah ya ji kokenta, kuma Allah ya amsa zai ba ta ɗa wanda zai zama shine jagora, ya duhu fauqa yadil jami', hannunsa yana saman kowa, ikonsa yana saman ikon kowa a cikin 'yan adam a lokacin da zai zo. Shine ma ya ce Ibn al-Qayyim yana cewa ma'lumun anna yada bani Isma'il qabla mab'athi Muhammadin lam takun fawqa yadi bani Ishaq. Kuma idan muka duba, inji Ibn al-Qayyim, ya ce ai mulkin gidan Annabi Isma'il kafin Allah ya aiko Annabi Muhammad bai shafe mulkin gidan Annabi Ishaq ba, saboda duk annabawa suna gidan Annabi Ishaq. Kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya, kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun akhar. Jagororin su ne gidan Annabi Ishaq ne. Ba a tashi samun wannan abin da zai fassara maka bisharar da mala'ika yake wa Saidatina Hajir cewa Allah zai ɗora zuri'arta, zuri'ar Annabi Ismail, su zama su ne jagorori, kowa yana ƙasansu, sai bayan Allah ya aiko na Annabi Muhammad. Shi yasa wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumi, manzon Allah ya ce duk annabawan da suka zo kafina din kowa ana tura shi ne zuwa mutanen shi. Wa bu'ithtu ila nasi ammatan wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas. To kun ga ko Allah ya dora mulkin Annabi Muhammad, mulkin gidan Annabi Ismail akan mulkin wato kowa da ya gabace shi. Shine abin da Ibn al-Qayyim yake so ya faɗa mana. Yace bal kana fi yadi bani Ishaq an-nubuwwata wal kitab. Kafin Allah ya aiko Annabi Muhammad, ai annabta da jagorancin littafin sama yana hannun wato Annabi Ishaq ne. Wa qad dakhalu Masr zamana Yusuf ma'a Yaqub, kuma sun shiga Misr tare da Annabi Yaqub. To gashi nan dai wannan nassin zai wahala mu karanta saboda yanayin lokaci, sai dai mu ce kowa ya je karanta. Labari ne mai tsawo wanda ya ba da labarin shigar su Misra da kuma wato aiken Annabi Musa alaihi salatu wassalam da sauransu, da ha'i zuwa labarin su Buktanassar da makamantansu. Muka yi gaba, malam ya ce wa ragamu hadhihi tashwihat almuta'aqiba, duk da irin wannan cakuɗe-cakuɗe waɗanda suke bibiyar juna, abar al-usul al-mutalahiqa, Cikin zamaninnika waɗanda suke masu bin juna su ma, fi taura, a cikin wato attaura, faqad baqiyat hunaka بعض النصوص التي تدلل بوضوح على وجود النبي الخاتم الذي بشر به موسى. An samu nassoshi suma a cikin Attaura, duk da wannan a canja wannan, a jirkita wannan, a cakuɗa wannan, amma wallahi sai da aka samu nassoshi ƙarara a cikin Attaura. Ba yadda suka iya, Allah ya rufe idansu, Allah ya makantar da su, Allah ya hana su, sai da aka zo aka same su, aka karanta, aka gani, dukkansu bisharori ne da Annabi Musa ya yi da zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam ya ce, qul Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya yake cewa rahmatullahi alai, qad ra'aitu ana min nusakhi zaburi, ya ce ni ɗin nan na ga wasu takaddu ko wasu littattafa na Zabura, an gane ko, ya ce ma fihi tasrihun bi nubuwati Muhammadin, wannan yake ƙarara an ba da labarin annabtar Annabi Muhammad bismihi, an faɗi sunansa. Wa ra'aitu nuskhatan ukhra bizaburi falam ara dhalika fiha, ita kuma da na sake ganin wani kofi din na wannan littafin, ice sai na ga babu wannan maganar a ciki. Subhanallah, kun ga Allah ya yi gaskiya da ya ce yuharrifuna kalima an mawadhi'ihi. Tsiyar Yahudawa sun riƙa ɗauka Attaura sai su goggoge, su cancanja abubuwa daga yadda suke. To kun ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya ce littafi ɗaya ne na ga copies ɗinsa, a wani kwafin na ga manzon Allah, na ga labarin manzon Allah a ciki da labarin zuwansa kuma da sunan shi da magana annabtarsa. Yace da na sake ganin wani kwafin sai na ga babu wannan. Kun ga harifun kalima an mawadhihi ko min badi mawadhihi. Wa hina idhan fala yamtani an yakuna fi ba'd an-nusakh min sifati an-nabi ma laysa fi ukhra. Ta iya kuma wasu copies din a samu sifofin manzon Allah wanda ba za a samu a wasu kofin ba. Malam ya ce wa idza aradna ba'dan min hadhihi at-tasrihat aw al-bisharat fa innahu indama saqatat Babil bi yadi malik al-Furs shekara ta 538 sumiha lil yahud bil audati ila Filistin ba'da an أسرهم الزعيم الكلداني الشهير بخت نصر، كما سمح لهم بإعادة بناء القدس والهيكل، ɗakin bauta kenan wanda suke jingina shi ga Annabi Suleiman. Wa inda ma wudi'at al-asasat li bina'i al-ma'bad al-jadid irtafa'at sayhat al-farh bayna al-yahud, wa fi athna'i hadhihi al-munasaba ba'atha Allahu an-nabiyya hajji الذي قال لهم في هذه المناسبة: وسوف أزلزل كل الأمم وسوف يأتي حمد. To kun ji daga cikin abin da ya zo a ciki kenan, cewa saufa uzalzilu kulli hadhihi al-umam, da sannu zan jijjige waɗannan al'ummomin, wa saufa ya'ti himduhu ko himduhu li kulli al-umam, ya ce sannan da sannu wato wanda za a yaba ko za a gode ma zai zo ga kowace al'umma, za su gode masa. Wa saufa amla'u hadha al-bait bil majd, kuma da sannu zan cika wannan ɗaki da girma. Kazalika qala rabbul junud, haka nan ubangijin wato wannan runduna ya faɗa, liyal fiddatu wa liyal zahabu, azurfa da zinari dinnawa ne. Wa haka za qala rabbul junud, haka nan ubangijin waɗannan rundunoni ya faɗa. Wa inna majda dhalika albayt al-akhir yakunu azama min majd al-awwal, hakaza qala rabbul junud. Wa fi hadha al-makan u'tiya shalum, hakaza qala rabbul junud. Ya Allah, mun gode maka da ni'ima Alqur'ani. To kun ji yadda ma wato ku ji fa waɗannan, wannan ma fa wai an nakalto maka ne da Larabci ba da ainihin yaran ba. Kai da ya za ka karanta amma ka ji Alqur'ani. Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Dan Allah, yanzu daidai yake da wannan ayoyin da muke karantawa? Ya musulmai, mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan bayani dai malam yana yi mana ne, yana karanto mana, yana hakaito mana, yana cirato mana, yana nakalto mana wasu nassoshi daga cikin littattafa Musamman na Attaura, waɗanda suke nuna cewa ambatan Annabi Muhammad ya zo a ciki ƙarara, duk da irin yadda suka jirkita wato wannan littattafa ɗin. Malam ya kawo mana wannan kalma ta himdu a cikin da suka zo a cikin waɗannan littattafan, kuma ya tabbatar mana da cewa ba wani abu ake nufi ba face Annabi Muhammad. Shi yasa ya ce ku duba, ya ce wa hadhan nassu, in kuka je can shafi na 214 kusan paragraph na ƙarshe, ya ce wa hadhan nassu wadihun fi tabshiri bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan nasi da ya zo a cikin Attaura ƙarara yana ɗauke ne da bishara da annabta Annabi Muhammad. Faqad ashara ila biladil Arab. In muka bi shi a hankali za mu ga nassin yana ɗauke da bishara zuwa garuruwan annabawa. Wa hiya diyaru lati sakanaha Qaidar Ibnu Isma'il, shine garin da Qaidar ɗan Annabi Isma'il ya sauka ko ya zauna, wanda yake jingina zuwa cikin iyayen Adnan kenan. Wa talaba minha an tabtahija. Yace wal gharibu anna nassa lam yaktafi bil isharati ila Qaidar bin Isma'il. Nassin ma bai takaita zuwa nuni zuwa shi wannan ɗana Annabi Isma'il mai suna Qaidar ba, alladhi huwa jaddun nabi, wanda kaka ne a gurin Annabi Muhammad. Bal inna nassa ja'a bi dhikri ɗari hijrati Rasulillah wa hiya Madina. Sai ma da ya zo ya ambaci inna manzon Allah zai ƙaura ya hijira, wanda ita ce Madina Munawwara. Qala litatarannama sukanu Salih. Wannan asali shine Sal kenan, wanda mun san dutsen Sal, wanda ya zo a cikin Sahihul Bukhari a hadisin Anas dan Malik, hadisin wato roƙon ruwa kenan. Shine malam ya ce ku duba, ya ce wa Salih huwa Sal wa huwa jabalun fi babil Madina kama huwa ismuhu ila al'an. Har yanzu kaje yana nan, da akwai Maktabatu Malik Abdulaziz a gurin kusa da masallacin Annabi Muhammad, ta ɓangaren dama in kana kallon alƙibla kenan, kusa da Saƙifatu Bani Sa'ida. So nan ma dai malam haka ya ci gaba da kawowa har ya zo mana ƙarshe. Dole mu bari don matsallaka gaba ta ƙarshe, shine bisharorin Annabi Muhammad da suka zo a cikin Linjila. Malam ya ce kathratul busharatu bi qudumin nabiyil khatam Muhammadin fil Injil. Hakanan an samu bisharori masu yawa da suka yi bayani akan gabatowa da zuwan Annabi Muhammad, cikamakin annabawa, a cikin Linjila. Taratan, a wasu lokutan, bi wasfihi ustaz alam, a sifanta shi a ce shine shugaban duniya baki ɗaya. Wa ukhra, a wasu lokutan, bi tasmiyatihi alfariq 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 qallit alfariq qallit. Malam zai mana bayani menene alfariq qallit ɗin nan, an gane ko? Eh, malam ya ce bal kana thammata juz'un kabirun min risalati Isa ila qaumihi qa'iman ala tabshiri bi maji'i Muhammad. Yace kai wani ɓangaren ma fa na annabta Annabi Isa ba akan komai ya tsayi ba sai bishara ga Annabi Muhammad, bishara zuwan Annabi Muhammad. Lakin yahud, sai dai Yahudawa, la'anatullahi alaihim, khassatahum wa ammatahum, malamansu ko manyansu da ƙananunsu, maɗaukakansu da waɗanda suke biye da su, ruhbanahum, da masu bautar su, ahbarahum, da malamansu, qadin saƙo khalfa shahwat, gaba ɗaya sun janyu ƙarƙashin wato soye-soyen zuciya. Wa haddullaha, sun saba wa Allah. Bal wa waqafu zidda risalati Isa, suka yi tsaye wajen cin karo da annabtar Annabi Isa ita kanta. Wa qamu bi qatl Yahya, suka kashe Annabi Yahya, wa ghayruhu min anbiya illah, da sauran ire-iren su cikin annabawan Allah, alladhina ja'u li hidayatihim. Innal ladhina amanu, menene, innal ladhina kafaru wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq. Haka Allah ya ce, yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq, suna kashe annaba ba tare da dalili ba. To kun ga shine ake ba da labari a nan. Wa raghma dhalik, amma duk da wannan, fa innal Injil la yazalu yashhadu fi mawadi' adida bil haqqi alladhi ya'ti min ba'di Isa. Littafin Linjila, Bible, shi ma bai gushe ba yana ba da labari Na abin da wato gaskiyar da za ta zo bayan Annabi Isa, wadda take mutamathil fi Muhammadin wa risalatihi al-khatimatul khalida, da kuma annabtarsa wadda take cikamako kuma wadda take dawwamammiya. إن الرسالة المحددة التي بعث بها المسيح كانت هداية اليهود وإعادتهم عن ضلالهم وانحرافهم. Dama shi Annabi Isa Allah ya turo shi ne ya dawo da akalar Yahudawa kan tafarki bayan sun karkace sun bata, wa tashihu i'tiqadihim al-khati an al-masih, a kuma kyautata musu tunaninsu wanda yake ko aƙidarsu gurɓatacciya wadda take ta kuskure game da shi Annabi al-Masih al-Munhadir min sulalati Dawud, daga shi Annabi Isa wanda ya fito ne daga tsatsan Annabi Dawud. Wali iqna'ihim bi anna malakutillahi ala al-ard alladhi kanu yantaziruna tahqiqahu lam yakun liyatahaqqaq biwasitati mukhallis munhadir min sulalati Dawud, walakin min nasl Isma'il. Kuma dan a tabbatar musu da cewa wanda suke tsimayin bayyanarsa ba fa daga cikin tsatsan Annabi Dawud zai zo ba, zai zo ne daga cikin tsatsan Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Ismuhu Ahmad, kuma sunan shi Ahmad. Allah ya ba mu labari: wa kanu min qabli yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi alal kafirin. Sun san Annabi Muhammad kar Allah ya musu kyakkyawan bayani, fayyataccen bayani, amma da ya zo, wai tun da bai zo daga cikin tsatsan Banu Isra'ila gidan Annabi Dawud ba, kafaru bi, sai suka kafirce mai. Allah ya ce Allah ya tsinewa kafirai kuwa. To Annabi Isa ya zo yi wannan bayanin. Ni fa ba a cikin mu fa zai zo ba, ba a cikin ɓangaren gidanmu ba ne, ɓangaren gidan dan uwan mahaifin ɗan uwan kakanmu ne, shine Annabi Ismail, dan uwa ne ga kakanmu Annabi Ishaq. Ta nan Allah zai aiko Annabi Muhammad. Annabi Isa ya yi wannan bayanin. Gashi nan idan muka zo: wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila, ku tuna lokacin da Annabi Isa ya ce, ya ku Banu Isra'il, inni rasulullahi ilaikum, ni fa manzo ne zuwa gare ku, musaddiqan, ina mai gaskatawa, lima baina yadayya min at-taurat, ga littafin da ya gabace ni, shine at-taura, wa mubashiran, sannan kuma aiki na na biyu bayan na gaskata muku abin da ya zo cikin Attaura haka ne, kaza kaza da ya zo cikin Attaura haka yake, haka Allah yake so ku yi, to sannan kuma in muku bishara bi rasulin, da wani manzo. Kun ga ma ba a ce nabi ba, dan saboda Annabi Muhammad zai zo ne da sabuwar wato saƙo wanda tabbas akwai abubuwan da za su saɓawa abin da ya gabata. Ya'ati, wannan manzo zai zo, min ba'adi, bayana, ismuhu Ahmad, sunan shi Ahmad. Kun ga Qur'ani ya ba mu labari. Saboda haka waɗannan malam ya ce ja'atil bisharatu bi maji'i khatamil mu'abbi Muhammad fi mawadi' adida min al anajil. Bibles daban-daban, Old Testament, New Testament, wane ne Testament, wacce tsiya ce Testament, duk wani Bible da ka sani ba Bible ɗin da ya tsaraita daga ba da labarin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu. Don haka gashi nan, shine nan malam ya ba mu labari, ya kawo mana nassin alfarqallit la yaji'ukum ma lam adhhab. To kun ga alfarqallit shine kamar suna ne da suke bawa annabin da zai zo, wato shine Annabi Muhammad din. Wasu sun ce Ahmad ake nufi, wasu sun ce Muhammad ake nufi, wasu sun ce a'a, wannan alfarqallit din ba haka ake nufi ba, amma dai koma me suka ambata yana nuni zuwa Muhammad ne ko Ahmad. Wannan Annabi Isa karar ya ce wa bashiran bi rasulin yatin ba ismu Ahmad. Sai ya ce to wannan Ahmad din alfarqallit la yajikum ba la yajikum, ba zai zo muku ba malam azhab, matuƙar ina nan. Malam azhab, sai na tafi. Kun ga bai ce malam amut, subhanallah, bai ce sai na mutu ba, sai na tafi zai zo, in na tafi zai zo. Ina ya tafi? Bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Da Annabi Isa lokacin tafiyarsa yayi, sai Allah ya ɗage shi zuwa sama. Zai zo kuma.
Qabla yawmil qiyamati, kafin tashin alkiyama, amma zai hukunci da wato hukuncin shari'ar Annabi Muhammad. Sai ce wa idza jaa, idan ya zo, wabbakha al'alama alal khati'a, zai zargi duniya akan kurakuran da suke tafkawa. Wala yaqulu min tilqa'i nafsi, amma duk abin da zai faɗa ba karan kansa yake faɗa ba. Walakinahu mimma yasma'u bihi, daga cikin abin da yake ji ne. Wa yukallimukum, sannan zai muku magana. Wa yasusukum bil haqq, zai jagorance ku da gaskiya. Wa yukhbirukum bil hawadisi wal ghuyub, zai riƙa gaya muku wasu abubuwa da za su auku, zai kuma riƙa gaya musu abubuwan da ma ba ku san da su ba. To kun ga wannan nassi ne shi ma da ya zo a cikin wato Attaura, kamar yadda muka faɗa, malam ya ce ya zo New Testament, ya zo a Old Testament. Nan malam ya kawo mana maganan Sheikh Abdul Wahab Najjar. Ya zo ya kawo mana shi kan maganar Sheikh Abdul Wahab Najjar da sauransu. Sannan kuma duk wannan da ya ƙarin bayani ne na abin da muka wato karanta. Saboda haka kun ga kamar yadda muka tsallaka shafi na 219, segment ko fakara ta biyu, paragraph na biyu kenan. Malam ya ce fa Muhammadun, shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, huwa khatamul anbiya, shine cikamakin annabawa, alladhi yurshidu al-bashariyata ila kulli al-haqqi kama jaa bi nass al-injil, wanda zai shiryar da ɗan adam dukkansu zuwa gaskiya kamar yadda wannan nassi ne ƙarara ya zo a cikin Bible. Alhamdulillah. To menene wannan nassi ne wannan? Shine malam yake cewa wa amma mata ja'a, ice wa amma mata ja'a dhaka ruhul haqq fa huwa yurshidukum ila jami'il haqq li'annahu la yatakallamu min nafsihi bal kullu ma yasma'u yatakallamu bihi wa yukhbirukum bi umurin atiya. Yace amma mata ja, duk lokacin da Annabi Muhammad ya zo, haka ya zo a cikin Attaura, a cikin Injila afwan, yace zaka ruhul haq, to wannan fa rai ne na gaskiya ya zo, ruhi ne na gaskiya ya zo. Yace fa huwa yurshidukum ila jami'il haqq, kuma zai shiryar da ku zuwa wato tafarki gaba ɗaya na gaskiya gaba ɗaya. Duk wani tafarki na gaskiya da mutum yake so shirye zuwa gare shi zai shiryu. Li'annahu la yatakallamu min nafsihi, saboda baya magana a karan kansa. Bal kullu ma yasma'u yatakallamu bihi, duk abin da ya ji shi yake faɗa. Wa yukhbirukum bi umurin atiya, kuma zai riƙa baku labari da abubuwan da za su zo nan gaba. Su ne al'umurul ghaibiyya, al'umur al-ghaibiyya, abubuwa na gaibu da Allah ya sanar da manzon Allah da yake ba mutane labari wanda za su faru nan gaba, ashratu sa'a, mai zai faru a lahira, mai zai faru a kabari, mai zai faru a kaza. Annabi Muhammad ya zo yayi. Malam ya ce wa hadha nasu min al-injil, wannan nasi da ya zo a cikin Linjila, yu'akkiduhu sahabatu rasulillahi bi qawlihim, sahabban manzon Allah suna ƙarfafa mana shi da faɗin su cewa salla bina rasulullahi al-fajra, wata rana manzon Allah ya yi mana sallar asuba, wasa idal mimbara, sai ya hau kan mimbari, fa khatabana, ya mana huɗuba, hatta hadarat zuhur, har sai da azahar ta yana gaya mana abubuwa, yana gaya mana, yana gaya mana, yana gaya mana abubuwa daban-daban. Kun ga tun daga asuba yanzu an fara har zuwa sallar azahar. To bayan an idar da sallar azahar suka ce fa nazala fa salla thumma sa'ida al-minbar, ya sauko ya sallar azahar sannan ya sake komawa kan mimbari, fa khatabana, ya mana huɗuba hatta hadarat al-asr, har sai da al'asar ta yi, thumma nazala, sannan ya sauko fa salla, ya yi sallar la'asar, thumma sa'ida al-minbar, ya sake koma kan mimbari yana ci gaba da gaya mana me zai faru tun daga wannan lokacin har tashin alkiyama.
Fa khatabana, ya mana huɗu ba, hatta gharabat shams, har sai da wato har sai da rana ta faɗi. Fa akhbarana bima kana, ya ba mu labarin abin da ya wakana a baya, wa bima huwa ka'in, sannan ya ba mu labarin abin da zai wakana nan gaba. Fa a'lamuna ahfazuna, wanda ya fi kowa sanin wa'innan abubuwa, wanda ya fi kowa riƙewa. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim. Huzaifa ibn Yaman, wanda ya fi kowa riƙe irin waɗannan hadisan, yana cikin wanda suka rawaito wannan hadisin kuma suka ba da labari game da shi. Saboda haka gaskiya, duba da yanayin wato lokaci, za mu ƙara na ganin muka kalli, muka duba da kyau, muka iya ƙoƙarinmu, za mu ga yadda malam ya yi ƙoƙarin tabbatar mana da bisharori da suka zo daga cikin littattafan annabawa kafin Annabi Muhammad, kamar ita Attaura da kuma Linjila, wanda malam yake cewa wal Injilu, yake cewa ita Attaura a Injila, shafi na 220 kenan can ƙasa, ya ce wal Injilu, ita Injila, ba'ad, bayan haka, bila adna raib, ba tare da ko ɗan ƙaramin kokanto ba, mali'un bil bisharati allati tudallilu ala risalati Muhammadin, cike take da wato bisharori waɗanda suke nuni zuwa annabta da manzanta Annabi Muhammad. Wa innana, mu ɗinnan fa da kuke gani, lan nastati an nastaqsiya kulla ma ja'a fil Injil, ba za mu iya wato ƙididdige da ƙwaƙƙwafe duk abin da ya zo a cikin Linjila game da annabta Annabi Muhammad da kuma gaskiyarsa ba. Wa yakfina ma asharna ilaihi min kalami kullum min Isa wa Yahya alaihi salam. Saboda a can yayi magana Yuhan, ya ce to saboda haka abin da muka yi nuni zuwa gare shi na maganar Annabi Isa da na Yahya alaihi salatu wassalam sun isa su tabbatar mana da wannan al'amari. Wa fi nihayati hadha al-fasl, a ƙarshen wannan fasali da yake magana akan annabtar Annabi Muhammad da gaskiyarta da abin da ya zo yake nuni zuwa gaskiyarta zuwa a cikin littattafan magabata kafin ma zuwan manzon Allah, ya ce allazi sta'aradna fihi ba'dan min bisharatil kutubi sabiqa, wanda muka kawo muku bayanai game da wato bisharori da suka zo game da annabta manzon Allah a cikin littattafa na da suka gabata, bima fiha at-Taura, wanda ya hada da At-Taura, wal Injil, da Linjila, bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bishara ce da suka yi da Annabi Muhammad. Nakhtimu bi qissatin waqi'iyya tu'akkidu sihhata hadhihi bishara, za mu cika da wata kissa wadda take ta faru, wanda take ƙara tabbatar da ingancin waɗannan bisharori, allati istata'a ahadur ruhban wa yud'a Faramiriyon wa huwa rahibun latini. Ce wani rahib ne wa yake da suna rahib. Aka ce rahib shine mai bauta cikin ahlul kitab kenan. Iktishafin nuskhatil muharrara bil lugha al italiyya, wanda ya gano wani kwafi na Linjila wanda aka rubuta shi da yaren Italiya. Wa yaqulu fi dhalika, wanda yake cewa a ciki, innahu lada mutala'atihi iddata rasail li Irinayus. Mun gode wa Allah ne mu da yake Allah Qur'ani ya samu abin nan. Ya ce lokacin da yake karanta wasu saƙonni na cikin wato wannan kwafi da ya gani, ya ce waje da ihdaha tudandinu bil Qiddis Bulus Rasul istinadan ila Injil al Qiddis Barnabas kenan. Wa min huna ihtamma ar-rahibu, zai faɗi sunan shi, bil bahthi an hadha al injil, wa qad sa'adathu dhurufu ilmihi fi maqarr البابوية، إذ صار بعد فترة مقربا من البابا سكس الخامس، وبذلك تمكن من دخول المكتبة البابية، وببحثه عثر على نسخة إنجيل برنابا التي كان يرنو إليها، وبعد الاطلاع عليها تأكد من صدق نبوة محمد صلى الله عليه وسلم، وانتهى من الأمر باعتناق الإسلام. Wato shi wannan a taƙaice wani malami ne cikin ko kuma mai bauta cikin masu bauta cikin Kiristoci. Wannan wa'innan maganganun da ake yi na cewa Injila ta yi bishara ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya sa ya ce to shi ku zai binciko duk inda ake bincike, zai binciko littattafan da yake tsammanin kaman ba su da irin waɗannan cakuɗe-cakuɗen da yawa, musamman na Barnaba da wasu da malam ya ambata a ciki. Wannan hakan sai ta sa ya kusanci Paparoma, har aka ba shi dama ya zama makusancin shi, har ya samu damar inda zai kai zuwa wato copies da ake da suna littafin da yake nema. Da ƙarshe Allah ya sa ya kai har zuwa gare shi, kuma ya ɗauka, ya duba, ya karanta, kuma ya tabbatar da cewa wallahi ga manzon Allah da annabtarsa ƙarara a ciki, ga manzon Allah da annabtarsa ƙarara a ciki. Wanda hakan shine ya kai shi zuwa shari'a da kuma rungumar musulunci, tabbatar da cewa lallai abin da Alkur'ani ya faɗa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, wannan magana Annabi Isa ce, kuma Annabi Muhammad cikamakin annabawa ne da gaske, kuma duk wanda bai imani da shi ba, lallai idan ya mutu babu shi babu rahamar Allah. Saboda haka ina ganin duba da kasancewar lokaci yayi, nan za mu dakata. Insha Allahu za mu shiga abin nan na gaba, wato shine fasali na shida, wanda kuma za mu ji wasu shaidu wanda suke nuni akan dai annabtar Annabi Muhammad din sallallahu alaihi wasallam, kamar shaidar Ubangiji da kansa, ga shaidar sahabbai, ga na matan manzon Allah, ga ma waɗanda ba musulmai ba a zamanin manzon Allah, ga kuma waɗanda suke marubuta cikin Larabawa, da kuma sauran abin da yake waƙi ya tabbatar da shi. Insha Allahu a darasi na gaba za mu ji waɗannan shaidu da izinin Allah. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amfane mu da abin da muka ji. Allah ya albarkace mu, ya kyautata niyoyinmu. Kar a manta a tsaya a yi muraja'a da kyau, saboda kada jeho tambayoyi kuma mutum bai karanta da kyau ba ko bai saurara da kyau ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.